Da wannan
Na sake yi ne, kai haƙuri mana.
Tijaniya ta hanyar Maulana Sheikh Daware, Allah Ubangiji ya kara masa rahma, ya kara masa yarda. Kuma daga cikin alkhairin sa ne samuwan Maulana Sheikh Bashir, wanda bai rage komai cikin abin da ya wajaba a faɗa ba. Ina sauraron sa, wato ina tunani guda biyu, cewa maudu'ai biyu, saboda shi magaji ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa cewa utitu jawami alkalimi, sai ya zama kalmarsa ta ƙunshi maudu'i biyun da ake so a isar gaba ɗaya. To amma ya yi cikin miza, ya cika ta da mula da hikimomi da kila zai sa wani hankalin shi ba zai tafi zuwa cewa maudu'i na biyu ma fa an gama magana a kansa. Ya yi yana ta miza, amma miza ne irin na wanda Shekhani Manna Abba yake faɗi cikin janabin Shehu: wa jidduka jiddun jiddu ghairika hazluhu wa hazluka hazlun kana fi tayyihi jiddu. Allah ya saka da alkhairi. Wato a gaskiyan magana, magana cikin maganar da nake tunanin ya kamata na yi, Shek ya riga ya gama ta, cewa matsalar da muke fama da ita a matsayin mu na al'umma, matsalar da muke fama, sabanin yadda muke zato, ya sa muke yawan tuhuman shugabanninmu da jagororinmu na siyasa. Ita Allah ya isa, Allah ya isan da in ta kewaya kila a kanmu za ta sauka, ko a kan mai kosan unguwarmu da ta cuci, ko ta cuci mai saya a hannunta, da akan mai niƙa da ya rage, mai markaɗen ƙosan da ya rage, ya kai mata wani sashi, ya zuba ruwa ta ɗauki sashi, ko akan mai sai da waken da ya jiƙa waken ya faɗi ya kauri, ko akan manomin da ya san yadda ya haɗa harawa da waken, ko akan mai sai da takin da ya zuba ƙasa cikin takin da ya baiwa manomin, ko haka haka dai. Wato matsalar mu ne matsalar, kuma har sai mun gane mu ne matsalar sannan za mu fara gyaran matsalar mu. Matukan za mu riƙa ɗaga ido muna zagin wani, ko shugaban ƙasa ko gwamna, muna ta masa Allah ya isa, Allah ya isa, da kamar yadda na ce ƙila in ba hankali ba sai ta faɗa kan mutum 100,000, kila kan mutum miliyan. Don shi Allah ba azzalumi ba ne. Allah idan ka ce wani a matsayinsa na shugabana ya zalunce ni, Allah ya isa, ban yafe ba, a Allah ka karɓan min haƙƙina a lahira, to Allah zai jefa wannan Allah ya isan naka ne akan duk wanda ya zalunce ka. In shugaban ya zalunce ka, a kansa. In yan majalisar da suka shirya dokoki sun zalunce ka, a kansu. In civil servant ɗin da ya kamata ya wajibinsa akan wannan abin da kake jin an zalunce ka, a kansa. In duk wanda yake da gudunmuwa cikin zalunci, ina a ƙarshe har da kai kanka. Allah Ubangiji ya gyara mana. To lallai maganin matsalar mu tana hannunmu ne. Mu ne ya kamata mu haɗu mu magance matsalar mu ba tare da waiwaye-waiwaye da kalle-kalle ba. Yawanci an gwada hulul mabambanta, an gwada alhallin siyasi, zaton mu cewa mutum ɗaya in ya zo ya zama shugaba shikenan komai zai gyaru. Mun gwada mun ga bai yiwu ba. Ko mun gwada hulul mabambanta. To yanzu wani halli ya rage? Shine mu koma zuwa ga kawunan mu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen mu ya koma kansa, mu koma gidajenmu, mu koma unguwanninmu, mu saita zamantakewan mu, mu gyara zamantakewan mu. Kowanne a cikin unguwa ya zama mas'ul akan zamantakewan wannan unguwar. Ya zama mu koma mu ga ya za mu daidaita zamantakewan mu da junanmu, ya ɗan kowane ɗa a cikin makota da shak yake cewa mai kidnapping yana amfani da abin da ake ce ma mushakala ne, amma ba yana nufin mu saci yaran ba ne, a'a, yana nufin mu ɗauke su ne kamar wa makaru wa makarallahu. Ka san Allah baya makirci. To tunda waɗancan suna kidnapping, to mu mu fara ɗauke yaran tun suna ƙanana, ba sai mu ce sai 'ya'yan da muka haifa ba, mu sa su a makaranta, makarantar da ba za a ce dole sai an kawo school fees an biya kuɗin makaranta, wanda bai biya a kore shi ba. Dukanmu mutanen unguwa mas'ulun ne akan karatun wannan ɗan da aka haifa mana a cikin unguwarmu. Dukanmu mutanen gari mas'ulun ne akan rayuwa da ci gaba da karatu wannan yaron da yake ɗan unguwarmu. Matukan za mu koma rayuwa a haka, mu fara daga gidajenmu, babu ɗana da ɗanka da ɗan shi, Duka ‘'ya'yanmu ne, sai dai ‘ya'yanmu mu duka. Babu ɗan makoci daban da ɗan da ka haifa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya ce wa Asra Badar, wato waɗanda aka ribata a Badar, duk wanda ya koyar da yara 10 daga ‘ya'yan musulmi ya fanshi kansa. Mu tuna cewa yara 10 nan fa babu ɗan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na jini a cikinsu. Sannan kuma abin da za a koya wa yaran nan, mu tuna menene? Mun tabbatar ba Qur'ani ko hadisi ba ne, tunda ma Asra Badar ne za su koyar. Saboda haka wani ilimi ne da al'ummar musulmi take buƙatar shi. Da haka yan uwa, maganin matsalar mu lallai babu shakka yana cikin ni da kai, mu gwada ƙarfin mu a matsayin mu na al'umma. Kada mu zo mu taru a wannan wajen muna jin cewa ai muna jira mu ji gwamna wane nawa ya bayar ko minista wane nawa ya bayar, inda muna kyakkyawan zaton za su cika mana ba aljihunan mu ba, har da drums ɗin mu, har da account ɗin mu. Amma kowannen mu in yana da hali, kuma kowannen mu yana da hali, kar ya bari ya fita daga cikin da'iran taron nan ba tare da ya saka abin da zai iya ba. Alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Kowa gwargwadon ikonsa, kowa ya ba da abin da zai iya. Abin da addinin Musulunci yake koyawa kenan, abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar kenan. Zamanin rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka samu a cikin sahabbai akwai wanda zai iya shirya dawaki 100 da mahayansu da atut ɗinsu da komai da komai, amma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce a zura wa irin waɗannan ido ba, irin su Sayyidina Uthman ibn Affan, irin su Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, irin su Sayyidina Sa'ad ibn Rabi' din da Maulana ya faɗa, bai ce a zuba masu ido a cikin hidima ba. A'a, har wanda yake kawo ɗan dabino a gefen hannun rigansa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ɗauke masa ba, sai ya kawo shi ma gwargwadon abin da zai iya. Don haka yan uwa, dole ne kowannen mu ya san wannan wajibin, ya yi ƙoƙari ya ba da wannan wajibin. Kuma idan muka gane ƙarfin da adadinmu da tarayyarmu zai iya warware mana, to daga ran da muka gane wannan, daga ran da muka magance rabin matsalarmu. An ce akwai wasu al'umma ba su da yawa, ina zaton su ne mabiya ɗariƙar The Church of Jesus Christ a America, ina zato, wanda almasihiyun almuwahhidun ɗin nan, ko su ko wasu su sun taba yin wani tsari, suka ce za su riƙa yin azumi a wata sau ɗaya, azumi sau ɗaya. Amma wannan azumin da za su yi, ranan ba za su ci breakfast ba, ba za su ci lunch ba. To tunda ba za su yi breakfast ba, ba za su yi lunch ba, kuɗin da ya kamata su kashe a breakfast da lunch za su ba da shi gudunmuwa ga mu'assasar su ta addini. Idan a ranan ya kamata zai breakfast da ₦100 ne, zai yi lunch da ₦100 ne, ₦200, yanzu ma kam da wahala a sami wannan kotu, sai mu ce dubu dubu. Zai breakfast da 1,000, zai yi lunch da 1,000, to a ranan zai ɗauki 2,000 ya saka a account ɗin wannan ɗariƙar tasa ko wannan jama'ar tasa. Da wannan suka gina jama'an da ya zama suna cikin wanda suka fi kowa ƙarfin arziki a cikin mu'assasat na addini a ƙasar Amerika. Da wannan, da ta hanyar azumi. Mu kuma Manzan Allah sallallahu ya koyar da mu azumi, amma abin bakin ciki da Sha'aban ya kama mun fara sayayya muna tari. Lokacin azumin da ya kamata ya zama lokacin rage sarf na abinci, sai ya zama lokacin ne muka fi barin abinci yana lalacewa, muka fi handama da sauransu. Wato ba mu amfana da fiqhun azumin ba, ba mu amfana da me azumin yake koyar da mu ba. Azumi yana koyar da mu kaf ne. Ya kamata in muka yi kaf ɗin nan, abin da ya yi saura mu ba da shi don ɗaukaka addini. Ina yawan ba mutane labarin mutanen Calcutta, wanda Shehu radiyallahu anhu ya ba mu labarin su ko bi Calcutta bil Hind al qadim imaratan masiri ila al maula wa jalla jalala. Mutanen Calcutta an ce sun taɓa yin wani abu a India, shine wai tafin hannu, shinkafar tafin hannu. Abin da suke yi shine, da suka gane matsalolinsu sun yi yawa, sai aka ce to an tsara mutanen kowane gida, kowane gida a rana, wanda Manzo Allah sallallahu ya koyar da mu fa wannan abin a zakatul fitr. Mutanen kowane gida su cika hannu da shinkafa, in za su dafa abinci su ɗibi cikin hannu su zuba a wata leda. Wannan abincin na jama'an gari gaba ɗaya ne. Idan aka tara, na karanta a karance a takarda, A littafi a rubuce cewa wuraren 1980-81 sai da ya zama gwamnatin Indiya gaba ɗaya tana rantan kuɗi da abinci daga wannan jihar na Calcutta saboda abincin da suke tarawa na cikin tafin hannu. Kowane mai gida yana ba da cikin tafin hannu a kowace rana, tun da dai kullum suna cin abinci. Don haka a taƙaice, ɗan uwa, ni ma an nuna mun lokaci. Abin da nake so in faɗa shine kowannen mu ya ɗauka shi ambasada ne na wannan mashru'in, kowannen mu ya ba da gudunmuwansa don tabbatan wannan mashru'in. Mu zama masu bayarwa, ba masu tunanin yadda za mu karɓa ba. Kuma ina so in tuna mana wannan aikin babban aiki ne. Kar mu ɗauka aikin Zawiyatu Tariqati Tijaniya ce kaɗai. Kamar yadda Sheikh Bashir ya faɗi, da a ce tun farko mun riƙa taimakon kanmu da kanmu, muna irin waɗannan mu'assasat ɗin, da yanzu ba wanda suka je daji suka zama mana tahaddi. Da haka wajibinmu ne a hukumance, wajibinmu ne a al'ummance, mu haɗu mu assasa mu'assasat irin wannan. Kuma kar mu riƙa gasa mara dalili, kar mu riƙa adawa da irin waɗannan mashari'a ɗin ko kishi mara dalili. Wannan aikin fa baya da iyaka, wanda Zawiyatu Tariqati Tijaniya za ta yi ɗaya ne cikin 100. Kai ma assasa wani da sunan wata suna ƙarƙashin ɗariƙatu Tijaniya ko ba ƙarƙashin ɗariƙatu Tijaniya ba, a zo a haɗu, kai ma a taimaka ku ɗauki wani sashin aikin, kamar dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sifanta mana al'umma da jikin nan, kowane gaba yana aikinsa. Zawiyatu ɗariƙati Tijaniya za ta ɗauki wani sashin aiki ne, babu laifi wata zawiyar kuma ko wata mu'assasar ko wata ƙungiyar ta ɗauki wani sashin aiki da al'umma take buƙata. Yadda muka zo muka haɗu a wannan waje domin assasa wannan foundation, wanda shine janibi na farko na aikin, gudanar da shi shine janibi na biyu, wanda mai yuyuwa ya fi wahala. Allah subhanahu wataala ya nuna mana cikin sauri lokacin da za mu zo mu haɗu kuma domin tabbatar da gudanarwansa tare. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.